Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanun labaran. Hukumar sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta sake soke dawo da sufurin jiragen ƙasa a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da shugaban ƙaramar hukumar Keffi a jihar Nasarawa. Rundunar Sojin Najeriya ta kai wani hari sansanin mayaƙan ISWAP 14 a kusa da tafkin ƙasar Chadi. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Legas ta yanke wani mutum ɗan ƙasar Denmark hukuncin kisa bayan ya kashe matarsa da 'yarsa. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Asabar 20 ga watan Shawwal shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiyya. Hukumar sufurin jiragen ƙasa a Najeriya NRC ta bayyana cewa ta ƙara ɗage dawo da sufurin jiragen ƙasa daga jihar Kaduna zuwa babban birnin tarayya Abuja har sai komai ya daidaita. Mai magana da yawun hukumar ta NRC Muhammad Yakubu shi ne ya fitar da sanarwar hukumar na janye dawo da sufurin a jiya Juma'a. A baya dai hukumar ta NRC ta fitar da sanarwar cewa za ta dawo da aikin sufurin jiragen ƙasan a ranar Litinin mai zuwa. Kakakin ya bayyana cewa da zarar komai ya dawo yadda ya kamata za su sanar da ranar da za su ci gaba da gudanar da sufurin jiragen ƙasan. Idan ba a manta ba dai hukumar ta NRC ta dakatar da sufurin jiragen ƙasan ne tun a ranar 28 ga watan Maris ɗin da ya gabata, a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai wa jirgin hari ta hanyar sanya masa bom, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa rayukan mutane da dama, wasu kuma suka jikkata, yayin da kuma 'yan bindigan suka yi garkuwa da wasu. Hukumar ta kuma bayyana cewa daga lokacin da jirgin ya dawo aiki za su gudanar da ayyukansu za su gudanar da Hukumar ta kuma bayyana cewa daga lokacin da jiragen suka dawo da gudanar da ayyuka za su samar da kyakkyawan tsaro a cikin jirgin har da titunansa. Rundunar Sojin Najeriya ta bayyana cewa ta samu nasarar tashin wasu sansanonin mayaƙan ISWAP 14 a wani yanki da ke kusa da tafkin ƙasar Chadi. Rundunar sojin sun kai farmakin ne tare da haɗin gwiwar jami'an MNJTF da ke ƙasar Chadi. Jami'an sun yi hakan ne domin kawo ƙarshen mayaƙan da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. A lokacin da rundunar sojin ta kai harin sun hallaka mayaƙa masu tarin yawa yayin da kuma wasu suka tsere. Jami'an sun kuma samu nasarar ƙwato wasu yankuna daga gurinsu wanda suka haɗa da Daban Masara, Kangarwa, Kwatan Daban Masara, Alangarno, Bulawa, Girede, Makar, Daban Gajere, Daban Ƙarfe, Ali Sharabti, Tamfalla, Kasuwar Kifi da kuma Kwatan Garba. Rundunar ta ƙara da cewa a lokacin da suka kai wa 'yan bindigan hari sun gudu sun bar makamansu. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da Honorable Muhammad Baba Shehu, wanda ya kasance shugaban ƙaramar hukumar Keffi ne ta jihar Nasarawa, tare da direbansa a lokacin da suke tsaka da tafiya. Lamarin ya faru ne a yammacin jiya Lahadi a wani yanki da ke cikin ƙaramar hukumar Akwanga ta jihar. Shugaban hukumar ya dawo ne daga wani taron tsofaffin ɗaliban Keffi wanda take shiryawa a shekara. A lokacin da 'yan bindigar suka yi garkuwa da shi sun hallaka wani mai tsaron lafiyar shugaban. A yayin da 'yan bindigar suka yi nufin ɗaukar shugaban sun yi musayar wuta da mai tsaron lafiyar tashi ne har ta kai ga sun yi nasarar hallaka shi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Rahman shi ne ya tabbatar da afkuwar lamarin a lokacin da yake ganawa da manema labarai.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta bayyana cewa mutane da dama ne suka samu raunuka a lokacin da aka ƙara samun wata mata mai shekara 40 da haihuwa a jihar ta sake yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Matar mai suna Rhoda Jatau, wadda ta kasance ma'aikaciyar lafiya ce a ƙaramar hukumar Warji ta jihar, wanda aka wallafa a shafukan sada zumunta. Tun bayan samun rahotannin kalaman ɓatanci da Rhoda Jatau ta yi, dandazon matasa mazauna jihar ne suka bazama neman ta, inda aka gano cewa ta tsere a jiya Juma'a. Bayan da mazauna jihar suka fito neman ta, mutane masu tarin yawa ne suka jikkata yayin da suka ƙone gidaje guda shida da kuma shaguna guda bakwai wanda ya kasance mallakin Kiristoci ne a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Sanda tuni ya aike da jami'an sa gurin da lamarin ya faru domin wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar. Jami'an tsaron fararen hula ta SCDC ta tabbatar da kama wani matashi ɗan shekara 35 a jihar Gombe da ya yi sama da faɗi da kuɗaɗen wasu 'yan kasuwa har naira miliyan 40. Kwamandan hukumar ta NSCDC Waziri Babagwani shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a hedkwatar hukumar. Babagwani ya ce mutanen da ya damfara su ne waɗanda suka shigar da ƙara gaban hukumar, kuma nan take suka kamo shi domin gudanar da bincike a kansa. Kwamandan ya ƙara da cewa daga lokacin da suka gama gudanar da bincike a kansa za su gurfanar da shi a gaban kotu domin yi masa hukunci. Sannan kwamandan ya kuma yi kira ga 'yan kasuwar da su kula sosai wajen ganin irin mutanen da za su ringa mu'amala da su domin kaucewa ƙara afkuwar hakan. Wata babbar kotu da ke zamanta a jihar Legas ta yanke wa wani magidanci mai shekara 53 a duniya ɗan ƙasar Denmark hukuncin kisa ta hanyar rataya sakamakon hallaka matarsa da 'yarsa da ya yi.
Mutumin ya hallaka matar tashi ne mai suna Zainab 'yar asalin ƙasar Najeriya da 'yarsu mai suna Fitira 'yar shekara 3 bisa wani rikicin iyali da ya ɓarke a tsakaninsu. Kotun ta yanke masa hukuncin ne a jiya Juma'a, inda aka kwashe tsawon shekaru 4 ana gudanar da shari'ar. A lokacin da lamarin ya faru, gwamnatin jihar Legas ce ta shigar da ƙarar wanda ya aikata laifin domin ɗaukar hukunci a kansa. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tayi nake cewa mu kwana lafiya.